Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Kuma na san zan bukaci taimakon Allah a wannan, kuma shine kaɗai zai iya sa ka yarda cewa abin da nake faɗa gaskiya ne. Amma ina gaya maka da kaina haɗe da wasu da yawa, wasu suna zaune nan a daren yau suna matsayin rayayyu shaidu cewa magana Allah yana da ikon warkar da kai kuma ya canza ka gaba ɗaya zuwa sabon mutum. Ba lallai sai ka zama bawan kowanne hali ba. Hallelujah. Bari mu ga abin da ke cikin nan. Kaunar Allah, ina tunani me wannan zai yi mani. Sha saboda alhakin laifi da kunya. A ko da yaushe kamar yadda ya kamata har sai duka alamomin sun tafi. Idan har cutarka za ta sake dawowa, sai ka nemi ƙari kuma ka yi ƙari a kai. Kyauta, ƙari babu iyaka. Wayyo Yesu likita, hallelujah. Oh, ooh. Kaskanci kwalba cike. Sha saboda ji da kai, faɗin rai da girman kai. Sha saboda shari'a da suka. Ƙari babu iyaka. Ci gaba da shan wannan har sai duka alamomin sun tafi. Na bukaci sabon kwalban wannan a da ban san game da kai ba. Ina ta shan waɗannan abubuwa akan lokatai duk tsawon shekaru 38 da nake nazarin magana, har yanzu ina bukata. A hakikance idan kana so ka san gaskiya, har wa yau ina bukatan duk waɗannan akan wasu 'yan kyawawan lokatai. Wayyo. Halin kyauta, ta yaya wannan zai taimake ni? Oh, sha saboda son kai. Wayyo. Ci gaba da sha har sai duk alamomin sun tafi. Ka san me? Na kasance da son kai sosai, da tunanin kai, kuma haifaffiya a ruhaniya. Ina da baftisma na ruhaniya kuma cikin aikin bishara. Kuma na kasance da son kai, da tunanin kai, da rashin murna, kuma ban san dalilin da ya sa ba ni da murna ba, ina ganin laifin Dave ne. Ina tsammani idan ma'aikatan bishara na ya girma zan zama da murna. Ina tsammani idan na daina ciwon baya zan ji murna. Ina tsammani idan na samu kuɗi mai yawa zan samu murna. Idan halin yara na ya zama da kyau zan yi murna. Haba mana. Ɗaya daga cikin manyan lokatai na addu'a na na cewa Allah, ban san me ke damuna ba Allah, ina zuwa majami'a kowane mako. Ni mai gaisuwa ne. Ban san dalilin rashin murna na ba. Kuma ina gaya maka, kana iya faɗi abin da ka gan dama akan batun Allah na mana magana ko baya yi. Wasu mutane sukan fusata sa'an da ka ce Allah ya ce, amma Allah ya ce mani. Kina rashin murna saboda kina da son kai. Sai na fara nazari akan ƙauna. Kuma na karance shi, na karance shi, na karance shi, na karance shi, kuma ina kan karanta shi. Ka koyi zama mai halin kyauta. Kada ka yi mafi ƙanƙanta abin da za ka iya yi, ka yi mafi girma da za ka iya yi, kuma ka yi shi da manufa. Rufe akwatin magani na minti 1. Ibraniyawa Sura 4.
Kana tare da ni? Ko wannan na shiga fiye da ƙwaƙwalwan wani har zuwa ruhu? Gama kalman da Allah ke furtawa na da rai kuma cike da iko. Yana da rai kuma cike da iko. Akwai abu ɗaya wanda yake ɗauke mana wannan yanayin mutuwa, kuma wannan ne rayuwa. Zamar da shi mai aiki, mai gudana, mai ba da ƙarfi kuma mai inganci ya fi kowane takwabi mai baki biyu kaifi. Yana shiga har cikin layin mararraban numfashin rai, ƙuruwa da kuma ruhu na gaɓoɓi da bargo na ɓangare mai zurfi a halittarmu, bankaɗewa da tankaɗewa da bincikewa da shar'anta wannan tunani da burin zukatanmu. Bari in maka wani tambaya, wasu lokacin sa'an da ka kunna TV a lokacin kuma ina maka wa'azi cikin asubanci, ko kakan taɓa ji kamar ana maka aikin fiɗa? Ana yi ma kurwanka wani irin aikin fiɗa? Wannan ne abin da magana Allah yake yi mani. Baya wani sa ni jin yauƙi da laushi. Bari in gaya maka wani abu, sa'an da na fara nazari akan maganan sosai. Abin ya yi muni saboda komai na karanta ina buƙata. Ina nufin ina da matsala da dukansu. Duk nassin da na ji, nakan fita ina hukuntawa. Lokacin ban san bambanci tsakanin amincewa da hukuntawa ba. Haka idan na ji sako akan kana yawan magana. Kuma sa'an nan na yi wani shiri, na yi shiri cikin jiki, abin kenan, gobe ba zan faɗi komai ba. In yi ta kewayawa cikin gida. Kuma sa'an nan wani ya ce, "Menene matsalar ki?" Kuma in ce, abin kenan, idan na yi magana da yawa baka so, idan mai magana ba san baka so. Ka san me ake kiran wannan yaranta? Kristancin jarirai. Ban san cewa abin da nake buƙata shine in ce, "I Ubangiji, gaskiya ne, na amince." Ina yawan faɗin abubuwa masu yi wa mutane zafi, abubuwa da yawa masu zafi gare ni, kuma ina so in canza, kuma ina roƙonka ka canza ni, kuma zan je gun maganarka zan sha magani na. Haba, bari in gaya maka wani abu, ka bincika kawai kowane nasu cikin karin magana akan baki. To za ka fara wani babban warkewa a rayuwanka. Dole ka koma mako mai zuwa ka sake shan wani kashin maganin, kuma dole ka koma mako mai zuwa ka sake shan wani kashin maganin. Haba. Ka san abin da na yi yau a tsakiyar lokaci? To na je na ci abinci wanda na ji daɗin shi, amma sa'an nan na tsaya a wani shago. Sai na sayi kayan yafawa wajen bakwai ma abokiyata. Yanzu ba nema nake in gaya maka ina da kirki ba, amma ina ƙoƙarin gaya maka haka nake kasancewa da murna. To kin samo ma kanki wani abu? I, na samo ma kaina wasu abubuwa, amma na gano hanya kaɗai na kasancewa da murna shine ka zama da zafin halin kyauta. Kuma ba na jira sai na ji hakan, ba na jira sai na so hakan. Ina yin hakan kowace rana saboda na ɓata yawancin lokatan rayuwata a baƙin ciki da fushi, kuma yanzu ina son kasance da murna. Haka kullum ina shigowa nan sai in sha cikakken babban cokalin halin kyauta. Oh, ina ya je? Oh, oh, ya raina. Gashi can. Ko da yake da lallai ne in yi gudu zuwa shago in samu ƙari. Akwai mai gane abin da nake faɗa? Na ƙalubalantar ka, idan ka san, idan kana da son kai, ka amince da shi. Nawa cikinku ke da son kai? Na gode. Nawa cikinku wanda su cikakku ne, ba sa bukatan komai da nake faɗa? Wayyo! Ƙarfin Ruhu Mai Tsarki.
Sha saboda ƙiwuya akai-akai yadda ya kamata. Har sai dukan alamomin sun tafi, hu! Ƙari babu iyaka Yesu likita. Kai, uh-oh, ha ha. Hikima, sha saboda wawanci akai-akai yadda ya kamata. Ni, hu! Ka gane ta yaya za ka zama Krista kuma ka rasa nishaɗi? Ina nufin idan da gaske ka shiga cikin wannan abu da dukan zuciyanka, kuma ka samu manufa, ina so in girma, ina so in zama kamar Yesu. Ina so a canza ni zuwa kamaninsa, ina so ya yi fahariya da ni, ban zo nan kawai domin shagali na ba, na zo in bauta wa Allah ne. Zai dawo domina kuma zan tsaya a gabansa in ba da lissafin rayuwata. Lokaci yayi da za mu jefar da kwalbanmu na jarirai, kayanmu na tsaftace jarirai da abinmu na hana yara kuka. Lokaci yayi da za mu girma mu zama maza da mata na Allah. Aƙalla dai idan ba za ka sha maganinka ba sai ka zauna cikin ciwo da ganganci. Riƙewa kanka sai ka ce ina cikin rikicin da nake saboda kawai ba na so in canzu. Bari in baka wani misali, ka gane? Na tuna wani lokaci ne da Dave muna wani shawara sai na yi fushi sosai da shi kawai ina ya ɓata mani rai kuma kin san yadda abin yake. Za ki shiga kowane ɗaki a gidan banda wanda yake ciki. Ba ku yi magana kuma sai ruri. Ba za ki dafa abin da yake so ba ko ki yafa irin kayan da yake so ko wani abu daban ba. Kuma na wuce wannan wajen na yi hakan ba na marmarin yin haka kuma haka sai na shiga ofishina sai na rusuna ƙasa sai na cire wannan waje a gabana. Sai na kwanta sai na ce yanzu Allah ba zan tashi ba sai ka bani hikiman fita daga ɗakin nan in je can waje in yi kamar babu abin da ya faru. Na ki in tafi sai ka bani ikon gafarta masa. Kuma ka san me ba sai na duba nasosi da yawa ba kuma na san inda suke duka. Kuma nan da nan na yi tunani ina gani magani yana aiki. Godiya ga Allah. To masoyina me za ka so kallo a TV a daren yau in samu maka wani abu ka sha ne? Ina gaya maka me ba ni da daman yin hakan, amma akwai alheri da iko a maganan Allah, magani ne ga ranka. Kuma idan kawai za ka daina ƙoƙarin yi da kanka ka je gun Allah ka fuskanci aikin magana a cikinka. Kuma zai iya ɗaukan lokaci ma wasunku kafin su kama haka na samu maku ƙarin taimako. Ba kawai karanta maganan da sanin shi kuma da nazari a kan shi, muna bukatan mu furta kalman. Kana bukatan gwargwadon sani mai yawa domin iya yin furcin magana Allah da murya mai ƙarfi. Duk tsawon rana sa'an da kake wajen da ya cancanta da yin hakan, Allah na ƙaunata, an yafe zunubaina, babu alhakin laifi, babu hukunci. Ina begen faruwan abubuwa masu kyau a yau. Amma na yi maka aikin gidanka muna kiran wannan shuɗin littafi ban san dalilin ba kawai kalansa shuɗi shi yasa muke kiransa shuɗin littafi. Kuma ana kiransa sirrin ikon furta magana Allah da murya mai ƙarfi. Gani sun sami wannan littafi. Haka wannan kaɗan ne ina nufin ka gane. ‘Yan mata kuna iya sa shi cikin jakanku. Gayu kuna iya sa shi cikin jakar hannunku saka shi a akwatin gaban motarku. Kuma na wannan shine na raba waɗannan kashi-kashi wanda idan ana kawo maka hari, kana da maganinka a nan. Fushi, shafewa, juyayi, damuwa, izini, juyayya, alhakin jama'a, furta siri, Ƙwarjini ya yi, bari mu je kawai, ina jin irin kamar ba ni da ƙwarjini a yau, ina jin rashin tsaro sosai kuma. Dole in fita domin neman wani aiki kuma ina irin tsoro sosai, bari mu gani. Gashi nan. Na sa wannan a furcin sirrin mutum na farko domin ka. Haka ga kanan na yi kafiya, ina da ƙwarjini, ba na tsoro ko in ƙaraya, gama Ubangiji Allah na yana tare da ni duk inda na je. Da taimakonka, o Allah, ina iya zuwa in yaƙi runduna, kuma da Allah na zan iya tafiya a jikin ganuwa. Na yarda da jingina a dogara ga ina da ƙwarjini cikin Ubangiji kuma zan aikata nagarta, haka zan zauna a ƙasarsa kuma in ciyar da kaina da ban gaskiyarsa. Zuciyata a gyare, o Allah, zuciyata tsayayye ce kuma mai ƙwarjini, zan yi waƙa in yi murna cikin Ubangiji. Kuma ci gaba da shan wannan maganin, shan wannan maganin, shan wannan maganin, sai nan take ka. Kana tare da ni? Ka tashi da safe. Oh, Yesu taimake ni. Salama. Saboda juyayi, damuwa, yawan fushi. Sha akai-akai yadda kake buƙata har sai duka alamomin sun tafi. Ubangiji yi rahama. O ya Allah, ina tunanin wani abu da nake tsammani ne mai ke zuwa cikin shuɗin kwalabe. O rahama, ina tunanin wannan na kalmar M ne, ba zan sha wannan ba. Ina nufin haba, yi mani magana, me za ka yi idan ka tashi da safe sai ka ji kamar motar ɗaukar kaya ta wuce a kan ka? Za ka je ka nemo wannan jakan maganin. Nawa a cikinku ke shan magani dole a kowace rana? Da kyau, guda nawa a cikinku suke sha? Idan ka manta da shi, ko ka taɓa komawa gida domin ka ɗauko shi? Idan ka ƙare, sai ka je ka samo ƙari. Ka tabbata ka je wajen kafin a rufe shagon maganin. Haba, muna da zafin nama sosai. Idan muka san wani abu zai iya kawas mana da ciwo, to abin da nake nema shine bari mu zama da koda kawai rabin zafin naman ne akan gubbobin ranmu, kamar yadda muke da shi akan abubuwan da ke tsiyatar da mu cikin jiki, kuma mu fara duba magana Allah a matsayin magani ga ranmu. Saurari wannan. Oh, ina da abubuwa da yawa a nan, zan iya wa'azin kashin jeri 40. Fasaran Isaac Liza na Fitowa Sura 15 aya 26 ya ce, "Ni ne Ubangiji likitanku, maganin da nake umurta a rubuce shi ne magana na." Yi nazari akan maganan, nemi maganan. Matta Sura 7 aya 24. Haka duk wanda ya ji wani magana nawa, ya yi aiki da shi, biyayya da su, zai zama kamar mai hali haske na kirki wayo mutum, wanda ya gina gidansa a kan dutse. Bari mu ga aya 25. Kuma ruwan sama ya sauko, kuma ambaliya ya zo, kuma iska ya buso yana dukan jikin gidan nan, kuma bai faɗi ba. Ba lallai ba ne mu zama da tsoron irin hali da muke rayuwa a ciki ba. Idan ka gina gidanka a kan dutsen.
Bai faɗi ba, an gina shi a kan dutse. Kuma duk wanda ya ji wani magana nawa kuma bai aikata su ba, zai zama kamar wani wawa, mutum wanda ya gina gidansa a kan yashi. Aya na biye don Allah. Kuma ruwan sama ya sauko, sai ambaliya ya zo, kuma iska ya buso yana buga jikin gidan, sai ya faɗi, kuma babban faɗuwa ne ya yi ga baki ɗaya. Ƙananan aladu uku, akwai wani lokaci wasu ƙananan aladu uku. Ɗayan aladun ya gina gidansa da ƙaran alkama, na biyun ya gina gidansa da ƙara. Sun gina gidajensu da sauri sosai. Sauri sosai, ciki da waje, sujadar minti 45, ba mai son daɗewa fiye da haka. Wakoki biyu, yi mani wa'azin sako minti 15, na yi nawa wajibin, bari mu je, ka hazarta. Mu je mu ci abinci. Suka gina gidajensu da sauri sosai, kuma sa'an nan suka yi waƙoƙi dukan ranar saboda suna ƙin wuya. Ƙanƙanin alade na ukun ya yi ta aiki da wahala dukan ranar, ya gina gidansa da bulo. Wani babban mugun kura ya hango ƙananan aladu biyun. Sa'an da suke rawa suna wasa, sai ya yi tunani irin tattausan nama masu laushi da za su zama. Ya koro aladu biyun, sai suka gudu suka ɓuya a cikin gidajensu. Babban mugun kuran ya je gida na farko, sai ya yi haushi, sai ya yi fuci, sai ya fura gidan ya rushe. Tsoratacce ƙaramin alade ya gudu zuwa gidan alade na biyun, kuma wannan an gina shi da ƙara ne. Sai babban mugun kuran ya zo wannan gidan, sai ya yi haushi, sai ya yi fuci, sai ya fura gidan ya rushe. Yanzu ƙananan aladu biyun suka cika da tsoro, sai suka gudu zuwa gidan alade na uku wanda aka gina da bulo. Kuma babban mugun kuran ya yi ƙoƙarin ya haushi da fuci domin hure gidan ya rushe, amma bai iya ba. Ya ci gaba da gwadawa na sa'o'i, amma gidan ya yi ƙarfi sosai. Sa'an nan ƙananan aladun suka tsira a ciki. Ya yi ƙoƙarin shiga ta bututun hayakin, amma ƙanƙanin aladen na ukun ya tafasa ruwa. Sai ya ajiye a ƙarƙashin bututun, kuma kuran ya faɗi a ciki sai ya mutu. Yanzu ƙananan aladu biyun suka ji kunya kasancewa da ƙin wuya da suka yi, sai su ma suka gina gidajensu da bulo, sai duk suka yi rayuwarsu cikin farin ciki. Ruya ta Yohana Sura 19. Kama daga aya 11. Na karanta wannan da safe na kuma na so in tashi tsaye a cikin masauki na in yi ihu da babban murya. Kuma bayan wannan sai na ga sama a buɗe. Wani farin doki ya bayyana, ana kiran wanda ke kansa mai ban gaskiya, amintacce, mai riƙon amana, mara rashawa, tsayayye kuma mai gaskiya. Kuma yana shar'antawa kuma yana yin yaƙi cikin adalci, tsarki, gaskiya kuma miƙaƙe. Idanunsa gobara kamar harshen wuta, kuma a kansa akwai rawanin sarauta da yawa da tambari, kuma yana da matsayi, wani suna a manne wanda shi kaɗai ya sani ko ya iya ganewa. Ya yafa tufafin sarauta wanda aka rina da jini, kuma matsayin da ake kiran shi shine Kalmar Allah. Kalmar Allah. Kalmar Allah. Kuma matsayin da ake kiransa shine Kalmar Allah mai rai. Kuma Kristi, Kalmar Allah, ya zama jiki sai ya kasance tare da mu. Kuma Ruhu Mai Tsarki ya shafe mutane domin rubuta littafi mai tsarki, wanda babu wanda ya iya kawas da shi ko ya rusa shi. Sun ajiye shi a kulle a lokaci mai tsawo, an kira shi lokacin shekarun duhu. Babu mamaki ana kiransu shekarun duhu saboda sun ɓoye fitilar duniya. Amma kamar yadda Allah ya saba, sai da ya fito. Kuma bari in gaya maka, Allah zai sake fitowa a al'ummanmu, saboda babu wanda zai kawas da Allah. Ba za ka iya koran Allah daga makaranta ba, ba za ka iya fitar da shi daga komai ba, saboda komai nasa ne kuma shi komai ne. Kuma ni domin ɗaya na yanke shawara na.
Zan kaunaci maganan, zan yi rayuwa akan maganan. Zan ci maganan, zan yi nazari akan maganan, zan karanci maganan, zan furta maganan. Saboda shi ne maganin da nake buƙata domin duka gubbobin da ke cikin raina, kuma shi kake buƙata kai ma domin gubbobin da ke cikin ranka. Haba, bari mu yi alkawari mu kaunaci maganan kamar yadda ba mu taɓa yi ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.